Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke waiwaye da duba zuwa ga littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala domin zaƙulo ma'anoni da fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin tattauna da baƙinmu akan waɗansu ayoyi a cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da suka fi musu tasiri, waɗansu ayoyi da sukan kusantar da su zuwa ga mahaliccin Subhanahu wa Ta'ala, waɗansu ayoyi da idan sun karanta su sukan tsaya su jinjina da ainihin buwaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala da ɗaukaka da girma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cikin wannan shirin ma tare da babban baƙonmu Dr. Abdulrahman Sani Yakubu daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Akan maka barka da wannan lokaci.
Masha Allah, barakallahu fik. Dakta, kamar yadda ka ji a shimfiɗa da na yi a farkon shirin, abu ne da yake da alaƙa da littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda yake da alaƙa kuma kai tsaye da tadabburi da kuma sanin ma'anonin ayoyin Allah Subhanahu wa Ta'ala da kusantar da shi zuwa gare mu da kuma masu kallo. Dama hadafin kenan na wannan shirin, a kusantar da ayoyin, a fahimce su, daga bisani kuma a yi aiki da su bayan fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, abin da ya shafi tadabburi da kuma wasu abubuwa suke da alaƙa da shi kafin mu je kan waɗansu ayoyi da suke maka tasiri insha Allah.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Dokta, da kai da masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai wato abin da ya shafi tadabbur abu ne mai muhimmancin gaske, kuma tadabburin Qur'ani mai girma wato yana daga cikin maƙsudi na saukar da Qur'ani, wato manufa da yasa Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Qur'ani, kamar da ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Allah tabaraka ta'ala ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani, sai Allah ya ce liyadabbaru ayatihi. Wannan lamun din ta ta'lil, wato Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Qur'ani ne domin, shine ma'anin ta'lil ai, domin ai tadabburi, ai tintintini game da ayoyin Alqur'ani mai girma. Sannan kuma tadabburin Qur'ani yana da wato matsayi babba a cikin musulunci, kuma malamai sun ba wannan fagen wato kulawa ta musamman. An yi rubuce-rubuce da dama akan wa'innan, a koko akan wannan topic din, wato shi tadabburi, ta hanyoyin da ya za a yi ka iya tadabburi, da wa'insu hanyoyi za ka bi ka yi tadabburi da sauransu. Tunda dai Allah tabaraka ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ne domin a yi tadabburi, har ta kai ga wasu daga cikin malamai kamar Malam Ibn Uthaymin, Allah ya mishi rahama, da wasu wanda suka bi wato maganarsa, suke cewa sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma wajibi ne ga duka ɗaliban ilimi, sabida ba zai iya yiwuwa kai tadabburi, wato tadabburin Ƙur'ani ba, wanda shine maƙsudin saukar da Ƙur'ani. To ba zai kai tadabburin Ƙur'ani ba sai ka iya tafsirin Ƙur'ani, sai ka san ma'anonin Ƙur'ani. So saboda haka kuma ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda ba za ka iya isa zuwa gare shi ba sai da wani abu, to shi ma zai ɗauki hukuncin shi. Saboda haka suka ce sanin tafsirin Alƙur'ani mai girma wajibi ne, saboda in ba a san tafsirin Ƙur'ani ba, ba za a iya tadabburi ba. Ko da Balarabe ne wanda littafin da yarensa aka saukar, in bai koyi tafsirin Ƙur'ani ba, ba zai iya ba, kuma ba zai gane ma'anonin Alƙur'ani ba. Saboda haka tadabburi yana da mahimmanci sosan gaske, kuma shi ke raba mutum tsakanin shi da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su, yaqra'una alquran la yujawizu hanajirahum. Suna karanta Alqur'ani amma baya wuce makoshinsu, saboda ba su fahimce shi, ba su fahimci ma'anoninsa ba. Kawai suna karanta haruffansa ne, ba sa fahimtar saƙon da ke ɗauke da shi. Kuma masu wannan sifan su ne khawarij. To duk mutum ya tsira daga wannan sifa ɗin mummuna, to kaga dole ne yana karatun Qur'ani yana ƙoƙarin sanin me tabaraka ta'ala ya ce game da wannan ayoyin. Kuma kamar yadda mu dawo baya, kamar yadda wasu malamai suke cewa sanin tafsirin Qur'ani wajibi ne, saboda in ba a san tafsirin Qur'ani ba za a iya tadabburi ba. To Malamanmu suna buga mana misali da a ce ka ɗauki cewa misali baka jin yaren mutanen China, sai shugaban ƙasar China sai ya rubuta maka wasiƙa zuwa gare ka kai, ga sunanka da adireshinka da komi, kuma shugaban ƙasar China ne rubuta maka wasiƙan nan, kuma da yaren 'yan China.
To fa.
Akramakallahu, idan mutum dai ya ga wannan saƙon zuwa gare shi, ai ba zai kwana ba sai ya ƙoƙarin ya ji wato wannan wasiƙa da aka turo mishi mai ta ƙunsa.
An fasarta mishi. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Idan zai nemo ɗan China ko mai jin yaren Chinanci ya zo ya fassara mishi ya ji saƙon, ko da ko zai biya kuɗi.
Ko da kuɗi zai biya kuwa.
To Ƙur'ani shi saƙon wanda ya halice ni, ya halice ka, ya halicci shugaban China, ya halicci kowa a duniya, yi mana saƙo zuwa gare mu ɗaiɗaikun mu kowa. Saƙo ne zuwa gare ka kuma kundi ne na shari'a. Kaga akramakallahu, dole ne mutum ya ba wannan fagen wato kulawa ta musamman, saboda ya san saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi, ya aiko zuwa gare shi, kuma ya ga yaya in akwai umarni a ciki yaya zai bi umarnin, idan akwai hani a ciki yaya zai bi hanin. Idan labarai ne, na'am.
Dakta, da kai, afwan, da kai wannan magana sai nake jin cewa kamar akwai matsalan jin cewa ma mutane ba sa jin cewa wannan littafi na Allah Subhanahu wa ta'ala kamar ni aka aiko ma. Kamar mutane suna jin cewa kawai wani littafi ne da an aiko shi, okay, to wanda ya ga dama ya fahimta ya yi aiki da shi, wanda bai ga dama ba. Amma ba a jin cewa okay, wannan saƙon fa zuwa gare ni ne. Ko da ba kamar wancan saƙon da aka rubuta sunan mutum aka zo da shi ba, amma sunan mutum na ciki ƙwarai a kulle.
A Ƙur'ani saƙo ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari.
Na'am.
Saƙo ne kuma zuwa ga al'ummar shi a jumlace, kuma saƙo ne zuwa ga ɗaiɗaikunmu.
Na'am. Na'am.
Kuma akwai ayoyi da hadisai da suke wato bin baya ko suke goyon bayan wannan magana ɗin.
Na'am.
Ba wannan fagen muke ba, shi yasa ba za mu buɗe shi da yawa ba.
Na'am.
Amma duka an aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kitabun anzalnahu ilaika, sabin kuma Allah tabaraka sai liyadabbaru ayatihi.
Na'am.
Kaga su ma an aiko musu kenan zuwa gare su gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kuma an aiko mana mu ma ɗaya ɗayan mu kowa wato individually an aiko mana Qur'ani, wato kowannen mu ya karanta shi kuma ya san abin da ya ƙunsa.
Ya ƙunsa. Na'am.
Sai dai abin baƙin ciki gaskiya a irin yanzu za ga mutum ya kai shekara 60, akramakallahu, ya iya karanta jarida, duk wani littafi da aka rubuta da turanci, wasu har da Faransanci ma da jamusanci duk sun iya karatunsa. To amma ba iya karatun Ƙur'ani ba. Wato abin da zai baka baƙin ciki, kaga abin ɗori uku ne. Na farko, iya karatun Ƙur'ani lafazinsa. Abu na biyu, sanin ma'anar abin da Ƙur'anin ya ce yake ɗauke da shi. Abu na uku, tintintini game da wa'innan ayoyin, wanda shi ake ce mata tadabburi ko?
Na'am. Haka.
Wato lafazin larabci duk da an hausantar da lafazin ake cewa tadabburi, kuma an ce tadabburi kowa yana ganewa.
Na'am. Na'am.
Wato tintintini, ka zurfafa tunani game da wa'innan ayoyin. To haka makalla sai ka ga samu mutum ya kai shekara 60, wallahi Fatiha ba za ta fita fes a bakinsa ba, balle wato sauran surori, ƙananan surori ma daga sabbi zuwa nasi bai iya ba. Ya kai shekara 60. To me zai ce ma Allah? Alhali Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda Allah ya raya shi har ya kai shekara 60, hadisi ingantacce, duk wanda Allah tabaraka ta'ala ya raya shi ya kai shekara 60, duk wani uzuri ya gama bashi.
La ilaha illallah.
An baka lokaci shekara 60, an baka dama, an baka lokaci da za ka yi abin da zai kai ka aljanna.
Ƙwarai.
Allah ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum nadhir.
Ma yatadhakkar man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir.
Kuna da hujja ne? Ba mu raya ku rayuwar da in dai mutum zai ji wa'azi ya ɗauki wa'azi ba ya isa ya ji. An raya ku wannan muddan, an raya ku wannan rayuwar da in dai wai ɗaukan wa'azi za ka yi ka samu dama. Kuma waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama, waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku Qur'ani.
Qur'an. Na'am.
Waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku furfura duka ta zo muku.
Na'am.
Amma wai ka samu Mutum ya kai wa'innan shekarun kuma baya jin akan haɗari yake. Idan mutum ya mutu da wa'innan shekarun, me zai ce ma Allah? Allah zai ce na raya ka shekara 60, 70, baka iya Ƙur'ani ba. Me zai ce ma Allah? Allah, makarantar boko, Allah, aikin gwamnati, kai kawo kasuwa, ita ta hana ka wannan? Don haka aka halice ka? Don haka ka zo duniya? Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ce kuna dama kuna tunanin saboda wasa muka halice ku, ko kuna tunanin ba za ku koma zuwa gare mu ba ne? A kan makalla, duka wayannan abubuwan da kake gani a duniya gaba ɗayan su, Allah tabaraka ta'ala ya halitta mana su ne domin mu samu damar da za mu samu natsuwa mu bautata wa Allah. Kana cin abinci ne, ka sha abin sha, ka samu natsuwa, ka yi aure. Duk dai wai mutum ya samu natsuwa ne saboda ya bautata wa Allah. Ba wai yana rayuwa ne domin ya ci ya sha ya yi aure ba. Kamar yadda ban manta ba, wani malamin mu, alkhairin Allah ya isa zuwa gare shi, Malam Abdullah Shinkiti, Malam Abdullah dan Malam Muhammad Al-Amin Shinkiti mai Adwa'ul Bayan. Sheikh Abdullah ya karanta da mu tafsiri. To mutum ne mai hikima, kuma in ana gadon karatu, ban sani ba in ana gado, in ana gadon karatu ya gada. Sheikh Abdullah wata rana aji sai ya mana wata magana kaman ka ce zauranci, zan ce ko lughz, kaman zauranci. Sai ya ce nahnu lasna na'kulu, la, nahnu lasna nahya li na'kula wa nashrab, wa innama na'kulu wa nashrab li nahya. Yace mu ba muna, mu musulmi ke nufi, ba muna rayuwa ne don mu ci mu sha ba. Yace muna ci mu sha ne don mu rayu. To idan mutum ya zurfafa tunani game da wannan magana ta hikima wanda malam ya yi, za ka fahimci cewa ok, ba Allah tabaraka ta'ala ya halicce ka a duniya domin ka ci ka sha ka yi aure ba ne, ba haka ba ne. Ya halicce ka ne saboda wata muhimma, wani za ka iya cewa ka ce wani mission, wani dalili, wani saƙo. Allah saboda haka Allah ya halicce ka. To amma a matsayinka na ɗan adam, jikinka na bukatan wa'insu abubuwa, daga ciki akwai ci da sha da aure misali. To sai Allah ya halatta maka ka ci ka sha ka yi aure don ka samu natsuwa ka isa zuwa ga abin da ya halicce ka domin shi. To amma da yawan mu, ban ce duka ba, wato an gafala daga wannan ma'ana mai mahimmanci, wanda idan ka yi wa mutum magana akan karatun Alƙur'ani mai girma, sai ya nuna maka cewa ai ba lokaci ne, sai ya nuna maka cewa al'amura sun mishi yawa, sai ya nuna maka cewa kai da wani zai ce maka shi bari ma ya ritaya sannan. A'a malam, ban san ko ka taba lura da Ƙur'ani ne Allah bai ma bawa uzuri a duk wani yanayi da ya shiga, da duk wani hali da ya shiga, bai mishi uzuri ya bar Ƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Na san ka sha lura.
Na'am.
A ƙarshen Suratul Muzammil, Allah ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar.
Na'am. Min thuluthi
Allah shi ke kaddara dare, shi ke kaddara rana ko kuma yini, kuma shi ke jujjuya su yadda ya ga dama. Sai ce alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Allah ya sani, ba sai kun bashi labari ba, ba za ku iya ba Ƙur'ani wato haƙƙinsa yadda ya dace ku bashi ba, amma tun kafin ku tuba ya gafarta muku, ya yafe muku. Amma sai ce alima faqra'u ma tayassara min alquran, sai ya shimfiɗa.
Na'am.
Sai ce amma duk da haka ku karanta abin da ya sauƙaƙa muku na daga Alƙur'ani.
Tunda ya yafe muku, ba da ya yafe muku gaba ɗaya ba ne kada ku daina karanta.
Wato ya sani a yadda ɗabi'ar da ya halicce ku a kanta, da yanayinku, da yanayin kai kawowanku, ya san ba za ku ba Ƙur'ani ko ba za ku iya ba Ƙur'ani iya haƙƙinsa da ya kamata ku ba shi ba. To amma dai ko yaya ne ne, faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa muku na daga Alƙur'ani mai girma.
Aya ɗaya, aya biyu, in dai ka karanta ta'abbudan, ka zauna ne ka karanta domin ibada, haka Allah yake so.
Allahu akbar.
Sai ce alima an sai kunu minkum marda. Allah ya sani, kar ku bashi labari, a cikin ku akwai marasa lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ard yabtaguna min fadlillah. A cikin ku akwai wasu suna kai kawo a bayan ƙasa, za su je ofis, za su je kasuwa, za su je daga gari zuwa gari. Duk ya sani, kar ku bashi labari, suna neman arzikin Allah tabaraka ta'ala. Wa akharun, Allah ya san wasu ma yuqatiluna fi sabilillah, su sojoji ne, suna can fagen daga suna kwamawa da abokan gaban Allah. Allah ce duk ya san halin da kuke ciki, amma duk yanayin da kuke ciki, faqra'u ma tayassara minhu.
Ya salam. Allahu akbar.
Ku karanta duk halin da kake ciki, ka karanta abin da ya sauƙaƙa na daga Alƙur'ani. Akan makallawa, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na sha tsayawa in tsaya in yi tunani, wai jama'a, wani sirri ne yake cikin karatun Alƙur'ani? Ka bar maganar tadabbur fa, shi kan shi karatun, wani sirri ne yake cikin karatun Alƙur'ani da Allah ya baka labarin, ya ce duk uzurin da zaka iya bayarwa ya sani.
An kawo maka, An ajiye kan tebur, an ajiye maka shi nan.
Kuma ya baka ma misalan uzurora masu tsanani.
Ƙwarai da gaske.
Ƙila kana asibiti ne, ana ƙara maka ruwa, ya ce ya sani, kar ka ba shi labari. Ƙila kana kan hanya ne, ƙila kana ofis, kana cikin hayaniya, kana kasuwa, ya ce duk ya sani, kar ka ba shi labari.
Ya sani.
Uwa uba ana barin wuta, ya ce duk ya sani, amma duk halin da kuke ciki ba a yafe muku ba. Amma kuma ka dubi Allah tabaraka ta'ala mai rahama, bai ce ka rarako wato izu 10, izu 30, a'a, faqra'u Ma tayassara minhu.
Ma tayassara.
Ya Allah, ku karanta abin da ya sauƙaƙa muku na daga Alƙur'ani mai girma. Wannan ke nuna maka muhimmancin karatun Alƙur'ani, kuma karatun Ƙur'ani ba zai cika karatu ba sai da tadabburi. Saboda idan mutum yana karanta harafin ne kawai, lafazin, ba tadabburi, zaga ba zai amfana da shi ba. Ni Allahu alam, amma ina ganin wato duk abin da mutum yake buƙata, ba ma ina ganin ba, haka ne. Kuma akwai ayoyi da hadisai da nasoshi na magabata da suke nuna duk abin da mutum yake buƙata a rayuwar shi ta duniya da rayuwar shi ta lahira da zamantakewa ma tsakanin shi da mutane, duk abin da yake buƙata akwai a Ƙur'ani. Saboda haka idan ya ba Ƙur'ani haƙƙinsa, to ya samu alkhairin duniya da lahira. Ilimi ne, kai karatu kake yi, kowane ilimi da ka sani to asalin shi na cikin Alƙur'ani. Lissafi ne, ko chemistry ne, ko medicine, kowane ilimi da ka sani. Na fara da ilmoma ne na boko duk mutane su san cewa farko dai duka wannan ilmomin na boko asalinsu daga musulmi ne. Musulmai ne suka fara wa'innan ilmoman a Andalus lokacin da suka shiga ƙasashen Turawa, suka raya su, suka wayar da su, suka nuna musu rayuwa, suka kuma ilmantar da su. To su kuma Turawan da suka kama, sai suka, yanda ake cewa wai hankaka mai da ɗan wani naka, sai suka ƙoƙari suka share sunayen musulmai, suka jingina abin zuwa gare su. Amma kan makala duk abin da mutum ke nema hatta na ilimi akwai shi a Ƙur'ani. Kuma haka musulmai na farko farko suka san haka, kuma su suka duk ci gaban da kake gani da bature da kake ganin ya ci gaba, wallahi a wurin musulmi suka ɗauka a Andalus. Kuma har yanzu akwai gine-gine da abubuwa na ci gaba a shi Andalus ɗin, Spain da Portugal, lokacin da musulmi suka rayu sun wato bar mana ababen gado na ci gaba na wa'innan abubuwa, wato da ilmoma na zamani, wanda su ne Turawa suka ɗauka, suka buɗa, suka buɗa, har ake ganin suna da ci gaba, alhali ba a san cewa daga musulmi ba ne. Su ma musulmi daga Ƙur'ani suka ɗauka, kamar yadda Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ya kasance a koda yaushe yana yawaita maimaita wani baiti guda ɗaya, yana cewa jami'ul ilmi fil Qur'ani lakin taqasara anhu afhamur rijali. Jami'ul ilmi fil Qur'an, duk wani ilimi akwai shi a cikin Alƙur'ani. Sai ce lakin, sai dai Taqasara anhu afhamur rijali. Wato fahimta ta mutane ita ce wato ta gaza.
Ta kasa, ta gaza. Na'am.
Shi yasa mutane ba za su iya gane duk abin da suke nema akwai shi a cikin Alkur'ani ba. Amma tabbas duk abin da kake nema akwai shi a cikin Alkur'ani. In ka rasa ma'anansa, ka rasa fassaransa, kana juyawa zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka samu dama da yake kafada da kafada suke tafiya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari.
Na'am. Dakta, ka yi magana akan wani istinbat mai ƙarfi sosai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke ma kowa hanzari da ganin cewa ba mutum ba shi da wani uzuri, ba shi da wani hanya da zai zoƙi daga wannan abun, dole sai ya ƙulla alaƙa da ainihin Alƙur'ani mai girma.
Na'am. Da Alkur'ani. Na'am.
Sheikh, kamar yadda ka faɗa uzurori, Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ma faɗa ma kowane uzurin da kake tunanin zaka kawo.
Eh, ya ba ya ya ce kuma ya sani.
Akwai ya kawo wanda ya fi naka ma.
Eh.
Eh. So Sheikh, wani irin kira za mu mutane wajen wani zai ce maka ai na ga ayyukan amma na kasa yadda zan tsara, ina da niyya, ina so. Wani irin shawara za mu ba mutane, musamman masu aikace aikace, ganin cewa daidai gwargwado ko mun ƙanƙantar shi mutum ya zama mutum ya samu wannan alaƙa da Alƙur'ani mai girma?
Dama akramakallahu, alaƙar da Allah tabaraka ta'ala yake so kowa ya kasance alaƙa tsakanin shi da Alkur'ani alaƙa ce kala uku.
Na'am.
Kuma kowace alaƙa ana son ka same ta gwargwadon iyawarka. Alaƙar farko, alaƙa ta karanta lafazinsa.
Na'am.
Alaƙa ta biyu, alaƙa ta sauraron karatunsa daga waninka.
Na'am.
Saboda shi ma yana da tashi fa'idar, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sa sahabban shi su karanta mishi Alkur'ani mai girma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har ɗaya daga cikinsu wata rana ya ce, to ya annabin Allah, sai in karanta maka Ƙur'ani alhali kai aka saukar wa Ƙur'anin?
La ilaha illallah.
Sai ce ai ina son in saurari Alƙur'anin ne daga wani na alaihi salatu wassalam.
Ya salam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan abu ne mai mahimmanci wanda yana kore wa mutum waswasi, yana wanke mishi zuciya, kuma yana kore mishi shedanu da sihiri a jikinsa idan akwai.
Na'am. Na'am.
Alaƙa ta uku ita ce ƙoƙarin sanin ma'anoni da tafsiri da bayanin abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar a cikin Alƙur'ani, wanda shi ma wannan abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan alaƙoƙin guda uku da ake so musulmi ya kasance yana da shi da Alƙur'ani mai girma suna da muhimmanci kamar da na ambata, kuma kowanne ana so mutum ya kasance yana da wannan alaƙa ta kai tsaye da Ƙur'ani ta wannan fuska: karanta lafazinsa, ji daga wani, sai kuma wato ƙoƙarin sanin ma'anoninsa.
Ma'ana. Ma'ana. Na'am.
Saboda haka idan ka ɗauki magana akan karanta lafazinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da cewa a karanta Ƙur'ani musamman cikin dare, musamman a cikin sallah. Akwai hadisai da suka kwaɗaitar da haka. Bal Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna wato mutum zai riƙe Ƙur'ani musamman ga wanda ya haddace shi. Daga cikin hanyoyin riƙe haddar Ƙur'ani kar a manta shi, akwai ka tashi cikin dare ka karanta shi musamman cikin sallah. Saboda haka ba sai ma ka haddace Ƙur'anin ba, ko yaya ka haddace, ko aya nawa ka haddace, ko sura kai in sura ɗaya ka haddace a Ƙur'ani, ana son misali ka rinƙa karatun shi musamman cikin dare lokacin da mutane suke bacci. Ka tashi musamman gab da asuba kafin a kira sallar asuba. Wannan lokaci yana da falala, yana da daraja. Ka tashi karanta Alƙur'ani mai girma. In ka haddace shi kai ta karatun shi, tsayuwar ita kanta tana da falala, kuma Allah tabaraka ta'ala yana so. Kuma shi ya sa ma a cikin lafuzza na shari'a sai ka ji an ce, da wuya ka ji an ce salatul layl, sai a ce qiyamul layl, saboda shi tsayuwar mu'tabara ce.
Eh.
Wato ka tsaya din a gaban Ubangijinka kana sallah kana karatun Alkur'ani abu ne mai muhimmanci sosai, kuma yana sauƙaƙa wa mutum tsayuwa a ran tashin alkiyama, yawma yaqumun nas da rabbil alamin.
Na'am.
Saboda haka kamar yadda ka tambaye ni kamar shawara, mutum zai iya amfani da lokacin dare kafin asuba. Wannan kuma ba zai yiwu maka ba sai ka zama cikin masu kwanciya da wuri. Don in baka kwanta da wuri ba, ba za ka iya sallan dare ba. Wani sai ka ga sai asuba ta yi ne zai tashi.
Mai imani kenan. Wani ko sai zai je ofis ko zai je kasuwa, za a tashe shi ya sallan magariba, ya yi sallan asuba bayan rana ta fito, ya yi sallan asuba sannan ya shirya ya tafi kasuwa ko ya tafi ofis. Ta yaya rayuwa za ta yi ma mutum daɗi?
Subhanallah.
Ta yaya Allah zai tattara mishi al'amarin shi ya getta mishi shi? Ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
Saboda dole ne ka ba wa'innan abubuwan muhimmanci. Idan kana tutiya ko kuma kana cewa kana da uzuri baka da lokaci, dan uwana, kana da lokutan sallah.
Ahsant.
To lokutan sallah za ka yi amfani wurin karanta Alkur'ani mai girma. Kaga daga kiran sallah, wani malaminmu, alkhairin Allah ya kai zuwa gare shi, ya faɗa mana wata magana mai hikima. Ya ce mana duk lokacin da aka kira sallah, lokaci tsakanin kiran sallah da iƙama, wannan lokacin ba shi da albarka sai a masallaci.
Ai wallahi, ai wallahi, ai wallahi. Sahih.
Ya ce tsakanin kiran sallah da iƙama, wannan takaitaccen lokacin ba shi da albarka in ba a masallaci ba ne.
Sahih.
Kenan duk abin da kake yi, an kira sallah kar ka ce bari in gama. Wallahi ba za ka gama ba, kuma in ma ka gama ba albarka. Kana jin labarin cikin magabata, ka ji wani an ce faskare ke ya ɗaga, yana jin an kira sallah zai aje, ba zai sara ba, zai aje ya je ya alwala ya tafi masallaci.
Ya ji.
Wasu kafin ya san lokacin kiran sallah, kafin lokacin minti 5 zai aje komi ya je ya alwala sai ya tafi masallaci.
Alwa.
In ya tafi masallaci, akalla dai in ya tahiyatul masjid ya yi sunnatul ratiba, me ya kamata ya yi?
Karatun Alƙur'ani.
Sai ya karanta Qur'ani. Kuma ka galla Allah tabaraka ta'ala bai zafafa ba, cewa yi ma ta yassara minhu, ko abin da ya sauƙaƙa maka.
A ce sa. Na'am. Haka.
Saboda haka wannan lokacin sai ka samu ka karanta abin da ya sauƙaƙa maka. Kaga a irin haka ka ba da wannan wajibi da Allah ya wajabta. An idar da sallah, yadda wayansu suke yi, ka annan muhammadun mustanfira farrat min qaswara. Haka za ga wasu na yi, an idar da sallah, yadda ka san akwai wani abu mai tsikarin su a cikin masallacin, yadda ka san akwai wani abu mai cizon su a masallacin, kamata yayi kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa malakum an tadhkirtum mu'ridin ka anna muhammadun mustanfira farrat min qaswara. Yace menene ya same ku kuna gudun wa'azi, kuna gudun ambaton Allah, kuna gudun karatun Alqur'ani, yanda ka san wato dabbobin daji ne da aka razana su, aka koro su suka tarwatse, suna jin tsoron zaki ko suna jin tsoron mafarauci.
Suka tarwatse.
A'a, aka idar da sallah ka zauna ka ambaci Allah. Bayan ka gama ambaton Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana bayan sallah, ko shafi ɗaya na Alkur'ani ka karanta kafin ka tashi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga muna da salloli biyar.
Na'am.
Idan mutum zai kiyaye wa'annan abubuwan, kaga zai kiyaye alaƙa tsakanin shi da Alkur'ani ta wannan fannin. Alaƙa tsakanin shi da Alkur'ani ta ji. Agalabin mu ko mafi yawan mu muna da rediyo ko a mota ko a waya. Za ka je ofis, a maimakon ka kunna kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, waƙe-waƙen siyasa, waƙe-waƙen wane ne, to ka kunna Ƙur'ani mana, ka ji yadda ake karanta Ƙur'ani, ka ji lafazin Ƙur'ani yadda malamai wanda suka iya suke karanta shi.
Ko na eh.
Za ka ji daɗi, za ka ji farin ciki a abin nan naka. A'a, baka da mota da za ka kunna, kana da waya, ba wanda bai da waya. Ko irin waya mai toci nan ne, akwai yadda za ka sa mata Ƙur'ani ka saurara.
Eh. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka kuma alaƙa ta uku da ya kamata ko ya wajaba ɗan adam ya kasance yana da tsakanin shi da Alƙur'ani shine jin fassaransa ko ƙoƙarin wato mutum ya saurari fassarar Alƙur'ani da ake fassara shi. Akwai malamai da suke da complete tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za ga ana sa su a waya, ana sa su a CD, ana sa su a memory card. Duka wa'innan ko baka, ina nufin kai kasalalle ne, ba za ka je makaranta ba, ba za ka je wurin karatu ba, za ka je inda ake tafsiri ba.
Na'am.
Ko haka kai ƙoƙari ka rinka saurara, ka ji yadda malamai suke fassa Qur'ani, suke fassara shi, domin ka shiga cikin wa'inda Allah tabaraka ta'ala yayi umarnin su rinka tadabburin Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah, Dakta muna godiya. Ana ce mun lokacin shirin ya zo ƙarshe, amma alhamdulillah
Akram kallah, ai ba mu fara ba, muna kan shimfiɗa ne ai.
za mu fara insha Allah.
To Allah ya samu dace.
Mun haɗa Majalisa na gaba insha Allah sai mu ɗora bi idhnillah Kuma na ji daɗin da aka rufe shirin da ba masu kallo shawarwari yadda mutum duk hayaniyar rayuwa da matsalolin rayuwa zai samu inda zai makala a waɗansu ayoyi na Alkur'ani mai girma, ya samu albarka Alkur'ani, ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To babu laifi insha Allah.
Kamar misalin da ka kawo lokacin sallah. Kaga idan mutum zai karanta shafi ɗaya kafin sallah, shafi ɗaya bayan sallah, a rana ɗaya ka kusan kullum mutum zai izu ɗaya kenan.
shafi
A cikin kwana 30 kaga mutum ya yi sauka kenan.
Masha Allah tabarakallah.
So kaga abin kaɗan ne a zahiri, amma da ƙarshe sai ya taru, sai ya zama abu mai yawa.
Gaskiya ne.
Musamman fata Allah ya ƙara mana soyayya da ƙaunar Alkur'ani, ya ƙara mana fahimtar Alkur'ani, ya sanya mu kuce kuma cikin ahlul Qur'an, alladhina hum ahlullahi wa khasatu.
Amin ya rabbal wa khasatu.
Masu kallo, muna godiya kuma Allah ya haɗa mu tare da ku aladan baki ɗaya. A madadin abokan aiki na da su na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.